La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Sai wajen la'asar kana Abdullahi da Nazifi suka gama sallamar mutanensu. Daga nan cikin gari suka dawo suka shiga gidan Inna Abu. Suka gaggaishe su. Kanin Nazifi sai tsiya suke yi masa. Nan ya tsaya suka yi ta hotuna. Suna fitowa suka haɗu da Awwal. Nan ya dake sai sun tsaya sun yi hoto, don mai hoto guda ya ɗauko, nan ma sun ɓata lokaci a wurin. Kana suka shiga gidan mama suka kai gaisuwar iyaye. Duk da gidan yana cike ne, mama kuwa sai shiga take tana fita. Abdullahi ya yi mata kaya kala huɗu, ya ce ita ma ta shiga ta fita uwar amarya. Sai nuna Nazifa ake yi. Ana ga ango can, mutane na ta yi wa Abdullahi Allah ya sanya alkhairi. Ba su wani jima ba saboda mata sun yawa suka fito daga gidan. Daga nan ƙofar gidan Baba da suka koma, inda daga gefe suka saka babbar tabarma suna zaune shi da mijin Gwaggo Habiba. Nan suka zauna suka ƙara gaggaisawa. Shi kuma Nazifi sai ya zame jikinsa da shi da wani abokinsa suka tafi gidan da Jidda ke zama. Suna zuwa sai ga Awwal ya shiga har cikin gidan, ya fito da Jidda ga mai hoto. Ya shiga ɗaukar su da su Mariya da sauran ƙawayen amarya. Sai gab da magariba suka bar wajen, suna zuwa suka yi alwala suka shiga sallah. Bayan sun fito ne suka fara ƙoƙarin ɗaukan amarya, tunda tawagar Hajiya Sa'a sun iso tun ɗazu. Zanira ce ta kira wayar ya Abdullahi ya ɗauka, suka yi magana akan a ba su mota za su kai Jidda can wajen Hajiya Sa'a ta yi mata nasiha su yi sallama, tunda sunan kowa ya yi nashi. Hatta shi Abdullahi ya yi mata nasa nasihar, sai ya ce su dakata sauran abokansu na unguwa su iso da motocinsu. Su dai gama kimtsa ta da komai, da sun zo idan aka fito da ita za su kai ta gidan Inna Abu wajen Baba Wada. Idan ya gama yi mata nasiha sai su wuce dukkaninsu can garin. Idan sun dawo daga nan sai ɗakin aurenta. Ba sai sun ƙara dawowa ba, da haka suka kashe wayar. Bayan sun gama magana ne ya ja Nazifi gefe suka tattauna, ya ce hakan da ya tsara yayi, yanzu duka motocin za su iso. Yana ƙoƙarin mai da wayarsa aljihu ne ya ga alamar sako akan wayarsa, sai ya dakata ya buɗe. Kamar yadda ya zata ne ita ce, domin ranar da ya rage mata hanya ko da yaushe sai ta turo masa saƙon an tashi lafiya da kuma mu kwana lafiya. Sai na barka da Juma'a, kuma kowane lokaci za ta saka sunanta a ƙasa. Yana ta mamakin ina ta samu lambarsa. Lokacin kansa ya yi zafi da wannan sha'anin, shi yasa bai taɓa bi ta kai ba. Yana ganin saƙon nata bai taɓa maida mata reply ba. Yau dai abin da ta turo shine tana taya shi murna aurar da ƙanwarsa da yayi, tare da addu'ar Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba su zaman lafiya. Murmushi yayi, yau dai na farko ya maida mata reply da amin nagode Barakat. Barkat ba taɓa tsammanin Abdullahi zai maido mata amsa ba, sai kawai ta ga sakonsa. Tsalle ta buga a ɗaki ta faɗa kan littattafanta na makaranta wanda ta ɗauko tana karatu saboda sun kusa fara exam. Rungumewar da ta yi tana jin wani farin ciki na ratsa ta. Bayya ce ta shigo ɗakin wata dawo weekend daga makaranta jiya. Ganin Barkat cikin wannan halin ya sa ta riƙe baki tana kallon ta kafin ta ce, "Anti Barkat, lafiya kuwa? Hajiya ta ce lafiyar ki kike ihu ke kaɗai?" Sai lokacin ta dawo cikin hayyacinta, ta buɗe lamsassun idanuwanta akan Bahiya kafin ta yunkura ta miƙe. Ko kallon ta bata yi ba, ta ɗauki wayarta ta tura ƙofar ban ɗaki ta shige ta rufe ƙofar ba tare ta bata amsar tambayar ta da ta yi ba. Ganin haka yasa ta taɓe baki ta fice. Sanin ko za ta shekara tsaye Barkat ɗin ba za ta bata amsar tambayar da ta yi mata ba. Barkat kuwa ƙofar ban ɗaki ta jingina da shi tana ta murmushinta, lokaci ɗaya tana faɗin alhamdulillah. Dama a bakin Hajjiya ta ji zancen auren ƙanwar tasa da Nazifin lokacin da ya Salisu ya zo da safe yana faɗa mata ɗaurin auren, shi yasa ta tura masa saƙon Allah ya sanya alkhairi. Su Gwaggo Habiba da su Umman Sadiq da Inna Talatu sai Ammi su ne suka kai Jidda nasiha wajen Baba Wada. Ya yi mata nasiha sosai shi da mijin Gwaggo Habiban. Daga nan gidan mama suka maida ta, ta yi mata sallama, suka rungume juna suna ta kuka. Da kira ka ɓamɓare Jidda tana ta kuka aka fitar da ita. Lokacin sauran abokan sun iso da motocin. Abdullahi shine ya karɓi makullin motar Nazifi, ya ce zai ɗauki Jidda da kansa ya kai ta ɗakin aurenta. Saboda haka a motar aka saka ta, daga ita sai Ammi sai Umman Sadiq da Gwaggo Habiba.
Dangin Hajiya Sa'a ma da motocinsu suka zo, sauran motocin kuma ƙawayen amarya sun Rumana da Samariya suka shiga. Su Bai'atu kuwa da Hafsa motar wani Isak suka shiga. Da yake duk 'yan unguwar ne, Zannira kuma wata mota ta samu ita da su Jamila. Motoci dai akalla sun kai 10 da yake an yi abin a tsari, babu tururuwa, kowa ya samu, har da ƙannan Nazifi su ma sun samu sun shiga. Gidan Hajiya Sa'a suka fara zuwa, Abdullahi kaɗai ne ya shiga da mota. Sai danginta da suka shigo da tasu ciki. Yau ne karo na farko da ya taba zuwa gidan. Yana cikin mota ya ce su goggo su fita da ita, don Allah minti 10 kaɗai su fito. Haka ko aka yi, basu wani jima ba. Bayan ta mata nasiha ne suka yi sallama suka fito da ita. Abdullahi ma yana ta kiran Umman Sadiq a waya yana cewa su fito su wuce gidan amaryar. Tawagar ta dai sun ƙara yawa tunda har da Silariya. Suna zuwa ƙofar gidan Jidda ana kiran sallar isha'i. Abdullahi da kansa ya riƙe hannun Jidda har kan gadon aurenta ya zaunar da ita, ya dafa kanta yi mata addu'ar zaman lafiya. Daga nan ya fice, su Ammi kaɗai ya jira da ya ɗauko su don ya mai da su gida. Da kansa ya mai da su, can ya ga su Hafsa da su Bai'atu sun fito daga mota. Abin da ya bashi mamaki shine ganin Hafsa da gyale, ransa ya ɓaci sosai, kamar ya fito ya yi mata magana sai kuma ya fasa, domin rabansa da ganin ta tun shekaran jiya. Banda ta raina shi, ta san baya son mayafi, shine ta saka, ga kuma cikinta ya fito. Ko kafin ma ya fito har sun shige gidan, kawai sai ya yi kwafa ya ce za mu gamu da ke ne. Su Umman Sadiq ganin ɗakunan kawai suka yi, suka saka albarka suka fito. Abdullahi ya mai da su. Daga nan Ammi ya ɗauka ya maida ta gida. Anti Hadiza kuwa tun ɗazu tafi, saboda su Abdulwasil suna rigima, bai shiga ba ya juya. Ammi ta yi masa godiya sosai. Yana komawa ya ga gida wayan babu wasu mutane, duk an tafi gidan amarya. Ya shiga cikin gida ya sa aka kira masa mama, yake tambayar ta wai a gidan amarya waccan zuga za su kwana? Mama ta ce eh. Aiko Abdullahi ya ce babu wacce za ta kwana. Wayar Zannira ya kira ya ce su tattaro kaf ɗinsu su dawo gida, idan ba haka ba ransu zai ɓaci. Zannira ta fara magana kan ƙawayen Jidda za su kwana, ya ce babu wacce za ta kwana, tunda ba farilla ba ne ango zai kwana ɗakin amarya, saboda haka wallahi ko su tarkato su dawo ko kuma idan ya zo dukkaninsu ba za su ji daɗi ba. Mama dai bata yi magana ba, ganin tunda ya ce babu wanda zai kwana to da gaske yake yi, sai faɗa yake yi yana kiran su Zannira manyan banza, ko kunya ba sa ji, sun je gidan ƙanwarsu za su kwana. Zannira ta ƙara kiran Abdullahi tana faɗa masa dukan motocin sun tafi, ya ce su tako ƙafar su. Tsautsayin da yasa suka shiga ciki suka zauna har suka kai dare ya dawo da su. Sanin halinsa ya sa Zannira ta faɗa wa kowa ya fara shiri. Dama iyaye tuni suka kama kansu, suna ganin gida suka shige motoci aka koma da su. Daga nan ne ba motar da ta dawo. Da Jida ta ji labari sai kuma ta kama kuka. Su Bai ta kalle ta tana faɗin haƙuri fa zaki, laifin yaya Abdullahi ne, shine a komai sai ya nuna iko. In ba dan haka ba ina laifi dan ya bar mu mun kwana na yau kaɗai mun raƙashe. Sai kawai ya ce wai kowa ya koma gida. Ta faɗa a irin abin nan bai mata daɗi ba. Mariya ta ce ai ni abin ya bani mamaki wallahi. Rumana ta ce gaskiya yayan nan naku ya kwafsa mana. To ke ƙawata kin shirya kwana da angon ne? Kawai sai Jida ta saka kuka. Zanira ta ce ki ma yi haƙuri da wannan kukan, domin kin san babu mai tsallake umarnin ya Abdullahi. Kin san zai iya zuwa gidan nan ya ci mana mutunci, ba ƙaramin aikinsa ba ne. Hafsa na gefe tana dariya, Subaya kuma tana tura baki. Jida dai da ta ga da gaske tafiyar za su yi sai ta ƙara sautin kukanta tana riƙe Mariya. Mariya ta fuske hannunta ita ma kamar ta koka tana faɗin sake ni Jidda, kin fi kowa sanin halin ya Abdullahi, wallahi ni ma ba raga min zai yi ba. Dole Jidda tana ji tana gani dukkaninsu har da ƙannan Nazifin suna ta dariya. Ƙawayenta ma kaf Zannira ta tattaro su suka fito suka bar Jidda na kuka. Zannira ta ce ta taso ta rufe gidan kafin angonta ya ƙaraso. Da ƙyar ta iya tasowa ta rufe gidan tana kuka. Sun daɗe a waje zuga guda babu abin hawa, dole suka fara bin hanya, ko masu napep babu, ballantana wasu su rage tafiya. Hafsa ga ciki ga tafiya, dukkaninsu sun gaji. Subai'at ta ce Hafsa ta kira Abdullahi ya zo ya taimake su, ta ce bari ta gwada. Ko da ta kira shi sai ta gama bayaninta, kana yayi tsaki ya ce wane ne ya kai su gidan amarya? Ai na yara ne da suka je ganin waje sai su fito a dawo da su, amma sai suka share kafa. Ai yanzu sai su ɗanɗana tafiyar ƙasa. Daga haka kawai ya kashe wayarsa, dole kowace ta wasa ƙafarta. Sauran ƙawayen Jidda suka samu mashin suka yi gida. Rumana ce da Mariya da ƙanwar mijin Subai'a ke ta shan tafiya, ba su iso gida ba sai 10 saura. Suka iske Abdullahi da Nazifin a ƙofar gida, saboda haushi babu wacce ta kalle su, kowa ta mai da kanta gefe. Hafsa kuwa da ƙyar ta kawo bayanta da ƙafarta sai ciwo suke yi. Dariya ce ta kama Abdullahi da yake akwai wuta, haske ya gauraye wajen.
Haka ya ga fuskar kowace babu fara'a. Awal ma na zaune da abokansa, sai da yayi dariya a fili ya furta, "Ya Abdullahi ya yi tsiya." Suna shigewa ya kalli Nazifi yana faɗin, "Ango, sai ka tafi gidanka, sai Allah ya kai mu gobe. Ni ma gida zan ƙarasa na yi wanka na kwanta, wallahi na gaji." Hannu Nazifi ya bashi suka yi musabaha kafin suka yi sallama. Bai tafi da motarsa ba, makullin mashin ɗin Abdullahi ya karɓa wacce ke hannun Awal. Ya tafi da ita, motar kuma ya bar wa Abdullahi, shi ma bai tafi da ita ba. A nan ƙofar gidan Baba Wada ya hau mashin ɗin haya zuwa gida. Shi kuma Nazifi ƙofar doka ya tafi ya sai kayan sanyi da kuma kaji guda uku. Sai ya dawo gida ya ɗauki ƙaramar jakar kayansa da ya zo da shi daga Kaduna. Sauran sabbin ɗinkinsa suna wajen tela, sai gobe zai kammala. Misalin ƙarfe 11 da wani abu na dare ya shiga gidan, dama yana da makullin gidan a hannunsa. Buɗewa kawai ya shiga da mashin ɗinsa ya faka, kana ya zo ya rufe gidan, ya taka ya turo ƙofar falon ya shiga da sallama. Jin shiru ya sa kai tsaye ya shiga cikin bedroom ɗin Jidda, wacce take a tsorace ta manne a bayan ƙofar bedroom ɗin ta jiyo shigowarsa. Leƙowa ta yi, ganin shi ne ya sa ya ji ta kawai ta faɗa masa jikinsa, kaɗan ya rage daga shi har ledojin ba su yi ƙasa ba. Ya zame ledojin a ƙasa, ya saka duka hannuwansa ya riƙe ta a jikinsa yana faɗin, "Kinga, bar wannan tsoron, ni ne, kin ji?" Ya faɗa yana shafa bayanta alamun lallashi. Shagwabe masa ta yi tana faɗin, "Ka bar ni sai tsoro nake ji, gashi ne kaɗai a gida," ta faɗa cikin taɓara da sangarta. Shigo Nazifi tun da ya ji ta jikinsa komai nasa ya canja. Yanzu ɗin ma da ƙyar ya iya lalubo amsar da zai bata da cewa, "I'm so sorry my Jidda, ba da gangan ba ne, kin ji ko?" Ya faɗa yana shafa bayanta cikin wani salo. Sauran sakinsa ta yi jin yadda yake shafa ta. Kallonsa ta yi ido cikin ido kafin ta ce, "Kai ne ka sa ya Abdullahi ya koran min sa Anti Mariya da ƙawaye na ko?" Ta faɗa sai ga hawaye. Tun Nazifi ya ruɗe ya ga amarya na kuka, ya riko ta zuwa jikinsa yana faɗin, "A wallahi ba ni ba ne, ni ban ma san san da ya aikata ba." Tura baki ta ita ce, "To me yasa da ka sani baka hana shi ba, kuma baka ce su dawo ba?" Maganar sai ta kusa bashi dariya, sai ya kanne yana faɗin, "Na iyayi na amma ya ƙi ya fahimce ni, kin san halin yayan naku kaifi ɗaya ne, idan ya karkace ko Hafsa ba ta iya mai da shi daidai, ballantana kuma ni." Ya faɗa yana ɗago ta, lokaci ɗaya yana share mata hawaye. Ganin yadda ta yi da fuska ya sa ya ja ta gefen gado yana faɗin, "To me na fushin, ke da zaki yi ma farin ciki ga ki ga angonki." Wata uwar harara ta maka masa da ta sanya shi dariyar dole. Miƙewa ya cire babbar rigar jikinsa, sauran kawai da kai ta yi tana share ƙwallonta. Rigar saman ya cire ya rage daga shi sai singlet da dogon wando. Kallonta yayi yana so yayi dariya sai ya fasa. Cikin alamun lallashi ya ce mata, "Mai Jidda, tashi mu je mu yi wanka." Jin haka yasa ta yi saurin haurawa can tsakiyar gado tana faɗin, "Ni na yi wanka na." Ta faɗa tana turo baki. Bai damu ba, ya kaɗa kai yana faɗin, "Alright, ni bari na je na yi." Daga haka ya shige ban ɗaki, bai wani jima ba ya fito ruwa na ɗiga a jikinsa. Ita kuwa har ta fara gyangyaɗi daga zaunan. Bai tashe ta ba sai da ya sauya kaya zuwa jallabiya. Ya je kicin ya ɗauko plate da kofuna, ya zo ya saka musu kaza guda ɗaya, kofunan kuma ya zuba musu madara. Kana ya haura saman gadon yana tashinta, da ƙyar ta iya tashi domin bacci ya ci idanta saboda tsabar gajiyar biki. Mayafinta ya zare mata ya zaunar da ita akan cinyarsa, ya yi ƙoƙarin ta ci kazar amma ta ƙi ci. Da ƙyar da ta ci kaɗan ya ba ta madarar ta sha, shi ma kaɗan ta sha. Sai lallaɓa ta yake yi, ita kuma tana ta shagwabe masa tana turo baki. Bayan sun gama ne ta sake komawa kan gadon ta kwanta, shi ma ya kwashe komai ya maida kicin. Da ƙyar ya iya lallaɓa ta ya raka ta ta yi brush, sannan ta yi alwala, shi ma ya zo ya yi alwalar. Suka fito ya shimfiɗa musu sallaya. Jidda sai cewa take tana jin barci, shi dai yana ta aukin lallashinta har suka idar da sallar ya yi musu addu'o'i duk da bai tsawaita ba. Suna idarwa ta haye gado. Kallonta kawai yayi, ya tashi ya duba akwatin da aka zo mata da shi ya ɗauko mata rigar bacci. Shi ma an sha daga kafin ta tashi ta saka. Shi dai nasa lallashi ne kawai da ban baki. Da farko ya so ya ƙyale ta ne ganin ta gaji, amma kuma sai ya ji ba zai iya ba. Har ta fara bacci ta ji shi kusa da ita, tun ji tana ɗaukan abin share fage ne har ya zo ya fara wuce tunaninta. Da farko a irin salon wasan da ya tafi da ita, ta saki jiki ta ba shi damar yin hakan, amma kuma da gangara ta tafi sai ta fara kuka tana neman taimako. Amma ina, lokacin gogon naka ba ma ya jinta. Shi dai yana ta ƙoƙarin isar da saƙonsa ne. Ba ƙaramin jarumtar yarinyar ya gani ba, duk da ta sha kuka da koke-koke, gaskiya ya ga ƙoƙarin ta ƙwarai. Sai ya tuna lokacin daren farkonsu da Sakina, irin yadda ta dinga kuka kamar wacce ya yanka, tana faman yi masa Allah isa. Amma kalli Jidda, yarinya ce karama amma ta iya dauriya, duk da bai san cewa karatun su bai ba ne da Hafsa na kar ta nuna gazawarta ta nuna jarumtaka, domin hakan yana ƙarawa mace kima da daraja sosai a idon mijinta.
A daren ya taimaka mata, dama ya ga ruwan zafi a flax da shi ya yi mata amfani, ya dai shashe gwaba sosai da turo baki har ya gode wa Allah. Bayan ya gama gyara ta ne ya naɗo ta a cikin tawal ya kawo ta kan gadon, shi ma ya koma ya gyara jikinsa. Ko da ya fito ya ga har ta koma bacci. Shi ma kayansa ya zira ya koma kusa da ita ya kwanta yana sauke numfashi. Lokaci ɗaya kuma yana jawo ta jikinsa, ita kuma sai ƙara lafewa take yi. Limshe ido ya yi kamar mai bacci, yana tuna irin saƙo da kuma kiran cin mutunci da zagin da Sakina ta dinga aiko masa da shi a jiya. Shi yasa ma ya kashe duka wayoyinsa ya bawa banza ajiyarta. Abinda kuma yake ƙara bashi mamaki, dama wai yana da wani daraja idan Sakina ne, bai taɓa tunanin dan yayi aure za ta ɗaga hankalinta haka ba. Shi kuma yayi alƙawarin barinta da aikinta ne ya daina yi mata ƙorafi sai a samu zaman lafiya. Har zuwa washe gari da shagwabar Jidda ta tashi. Shi dai Nazifi sai aikin lallashi yake yi yana saka mata albarka tunda shi ya kira ruwa. Yana gidan bai iya fita ba sai bayan la'asar da su Zannera suka zo da Hafsa kawo mata sauran akwatunanta da wasu kayanta, sai kayan su cincin da sauransu. Sai lokacin ne ya samu ya fita. Kowa ya ga Jidda sai ya fahimci akwai matsala domin abun babu sauƙi. Sai wani sinne kai take yi tana wani sanyin jiki, babu wanda ya nuna mata wani abu. Sai dai sun ƙara bata wasu shawarwari da su taimaka mata sosai akan zamantakewarta. Sai dare suka bar gidan, can suka bar Mariya da Rumana, su kuma da suka gwa Habiba za su tafi suka bi su. Subaya ta ce kada a kuma irin na jiya. Su ma su Mariya ba su daɗe ba suka tafi. Sajiya Lariya suka bi suka rage musu hanya, suka bar Jidda ita kaɗai tana yan koke-kokenta. Nazifa kuma suna tare da Abdullahi. Ana idar da salar magariba suka rabu. Abdullahi ya shiga gidan mama, shi kuma ya wuce gidansa wajen yar shagwabarsa. Ai koko da ya je ya same ta tana ta kuka wai an bar ta ita kaɗai. Sai da ya zauna yana ta aikin lallashi, yau dai babu abin da ya mata, suna jinya ne. Amma ya nanaɗe ta a cikin jikinsa, sun yi barcinsu cike da soyayya da ƙauna. Ranar Litinin kuma 'yan biki duka sun watse domin tun safe Zannira ta koma Kaduna ita da yaranta. Mijinta ne ya turo direba ya ɗauke ta. Gwaggo Habiba ma ta koma, dama 'ya'yanta tun jiya suka tafi. Jamila ce kaɗai ta tsaya za su koma tare. Sai na Talata ma duk sun koma. Umman Sadiq ne kaɗai ta tsaya sai zuwa Laraba. Amma tuna abokiyar zamanta ta koma jiya ita da Zara. Gida ya rage sai su Hausi da su Bai'atu. Sun share kafa sun zauna, wai sai gobe za su koma. Su ne suka taya mama aka gyara gidan sosai. Ɗaya ɗakin suka koma suka dasa hira suna shewa, Hafsa da ciki gaba, Subaya kuma tana karkace sai zuba take yi suna dariya. Abdullahi shi duk a zatansa Hafsa ta koma gida ranar dan ya je aiki. Yana dawowa ya biyo gidan mama da su Amira da su Musin ya fara cin karo, daga nan ya gane ba su koma gida ba. Mamaki ne ya kama shi yana bayyana rashin hankali irin na Subai'a da Hafsa. Bai shiga gidan ba sai bayan sallar magariba. Bayan ya fito daga masallaci, Nazifi dai ko ganin sa ranar ma babu wanda ya yi. Dan yana gida duka sallolinsa a cikin gida yake yi. To ina ma za shi, Jidda ba za ta bar shi ba. Duk inda ya sa kafa za ta saka tana naɗe da shi kamar wani zai ƙwace mata miji. Abin fana wa Nazifi daɗi domin shi dai bai samu hakan ba samsam. Sai kawai shi ma abin ya zame masa kamar farkon aurensa ne. Yana shiga gidan kai tsaye ɗakin mama ya shiga, kuma ya wuce su Hafsa a ɗaya ɗakin suna sallah. Su Amira na biye da shi da su Muhsin suna masa oyoyo yana riƙe da hannayensu. Haka ya shiga ɗakin mama ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Da mama suka fara gaisawa suna wa juna barka da watsewar taro lafiya. Umman Sadiq na sallah ne shi yasa ya kalli mama yana faɗin, "Mama, na ga gidan shiru babu kowa ne?" Mama ta ce, "Kai dai bari." Yanzu Hajara ke faɗin mutane rahama ne. Jiya da shekaran jiya gidan nan cike yake amma yanzu babu kowa, kowa ya watse. Abdullahi ya ce, "Dama haka ne mama, ɗazu ma gwaggo ta kira ni ta ce a shaida muku ta isa gida lafiya." Mama ta ce, "Alhamdulillah, barkanmu, an gode Allah, Allah ya bar zumunci." Abdullahi ya amsa da amin kafin ya waiga yana faɗin, "Mama, ina Mariya ne ban ganta ba?" Mama ta ce, "Ta fita yanzun nan, ta je raka wata abokiyar karatunta ne da bata samu zuwa biki ba sai yau. Yanzun nan ta je raka ta." Kada kai yayi yana faɗin, "Shine daga rako har yanzu? Ba ta da hankali ne, ba ta ganin duhun magariba ya kawo kai?" Mama ta ce, "Ni kaina na ce kar ta tsaya." Kwafa yayi ya kaɗa kai, wayarsa ya fito da shi yana dannawa. Samira kuma suna ta mugun wasa. Mama na faman bari-bari. Dagowa Abdullahi yayi ya daka musu tsawa, dukkaninsu sai suka nutsu. Kallon mama yayi yana faɗin, "Mama, ina iyayen yaran nan suke ne?" Mama ta ce, "Suna ɗakin farko, ka wuce su ai." Ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin, "Wato su shafaffu da mai kowace ta koma gidanta, to su uban me ya zaunar da su?" Mama ta yi dariya ta ce, "Na ji suna faɗin sai gobe za su koma.
Duk su ne suka gyara gidan nan, wallahi ni Hafsa ma nake ji ga ciki kada bayanta ya kage. Miƙewa ya saka wayarsa a gaban aljihunsa yana faɗin, "A mama, kowace ta zo ta wuce ta koma gidan mijinta, ai an gama biki dai kowa ya watse, su ma su tafi gidajensu, an gode Allah ya bar zumunci." Mama dai bata yi magana ba sai dariyar take yi. Umman Sadiq kuma na sallah, babu halin ta yi magana. Ficewa yayi daga ɗakin, yana fita suka ci karo da Mariya, baya ta ja sosai tana sosa kai. Kallonta yayi daga sama har ƙasa, ita kuma sai gabanta ke faɗuwa domin gyale ne a jikinta. Sauran rangwafawa ta yi tana gaishe shi. Bai amsa mata ba ya jefa mata tambayar, "Ke daga ina kike?" Cikin sarƙewar murya ta ce, "Na je raka wata ƙawata ce." Harara ya zabga mata yana faɗin, "Hala gidansu kika kai ta ko?" Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya dakatar da ita yana faɗin, "Wuce ki bani waje, kar na ƙara gani kin fita da magariba, kuma idan na sake ganin ki da wannan mayafin sai kin raina kanki." Da gudu Mariya ta shige ɗakin mama, ya bi ta da ƙaramin tsaki kafin ya ɗaga labulen ɗakin da Hafsa suke. Daidai lokacin NEPA suka maido wuta, haske ya gauraye ɗakin. Hafsa na zaune a ƙasa ta miƙe ƙafafunta saboda ta ɗan kumbura saboda zirga-zirga. Subai'a kuma tana kan ƙaramar katifar ɗakin tana bawa Salim nono. Ganin lekowar Abdullahi yasa dole Subai'a ta yi shiru da labarin da take bayarwa. Ta mai da akalar gaisuwarta ga Abdullahi. Bai amsa ba, kai tsaye ya ce, "Ko kuma shafaffu da mai, zaman me kuke yi a nan?" Subai'a ta ce, "Mun yi da sallah ne muna zantawa. Ya Abdullahi, ko Hafsa ta zo kana kiranta ne?" Harara ya zabga mata kafin ya ce, "Baki da kunya ko?" Sun ne kai ta yi tana riƙe dariyarta. Hafsa ma sai da ta dara. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Ke mai bawa ɗa nono da ke mai ciki da kika wani rashe-rashe a gidan mutane, kowace ta tashi ta shirya ta kwashi 'ya'yanta ta koma gidan mijinta. Ban ga zaman me kuke yi ba tunda dai jiya aka gama biki." Marara ce fuska Subai'a ta yi tana faɗin, "Kai ya Abdullahi, yanzu kuma ba mu gama shirya kayanmu ba, ai da mun bari sai gobe ne sai mu watse." Karasa shigowa ɗakin yayi yana faɗin, "Kin san Allah, yau ɗin nan za ku watse, ba mai ƙara kwana a gidan nan. Ke ki tashi yanzu nan mu wuce gida, ke kuma bari na fita na yi wa Awwal magana ya samo miki mai adaidaita ya kwashe ki da 'ya'yanki ki koma gidan mijinki, ba na son rashin hankali." Za ta yi magana ya dakatar da ita cikin ɓacin rai yana faɗin, "Wa ina wasa da ke ne Subai'atu? Kin fi kowa sani na ba na son gaddama. Wallahi tunda na rantse kowace sai ta tafi, gara ma tun wuri ku shirya kayanku." Daga haka ya fice yana ta faman faɗa abinsa. Mai sauraro, bari mu dakata anan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya